Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya fazo da sabon salo, domin wadda suka gani suka ce ai aikin da ya yi a first tenure ya gama aiki, yanzu idan ya zo ba aiki zai ba. Sai dai gashi kash, mai girma gwamna ya karyata wannan abin da mutane suka yi, amma ba fa ta hanyar magana ba, su da baki suka faɗa. Shi kuma da ya zo ya ninninka aiki. Aikin da ya yi a wannan shekaran kawai muna ganin sun ninninka aikin da ya yi a shekarun da suka gabata. Kamar yadda mai kallo da sauraro, idan kana bibiyan mu, aikin da mai girma gwamna ya yi suna da salo iri-iri. Akwai ayyukan da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, shi ya kirkire su, babu su, sai a zo kawai a fasa daji ko a fasa anguwa ko a fasa wani wuri, sai a ce to ba da kirkire hanya. Ko ka san irin wannan aikin da ake kirkiran su, idan mai girma gwamna ya kirkiri aiki, aka fasa guri babu shi aka samar da shi, ka san wannan aikin ana biyan diya mai kyau. Duk wanda aka daga shi akan gida ko shago ko wani abu, zaka samu ya ci babban riba. Kenan kala ɗaya daga cikin salon aikin da mai girma gwamna yake shine a kirkiri abun babu shi. Irin wayannan kirkiran ta kawo zaka ga an kirkiri ya haɗa jihar Bauchi da wasu jihohi. Mai girma gwamna ya haɗa wata ƙaramar hukuma da wata ƙaramar hukuma. Bari in baka misali. Yanzu ka je ka duba daga ƙaramar hukumar Warji za ta sadar da kai ƙaramar hukumar za ta sadar da kai jihar Jigawa. Ƙaramar hukumar Warji tana Bauchi, tana yankin Bauchi ta tsakiya. Kaga wannan ƙirƙiro ta aka yi, aka fasa hanya. Da ka zo ka samu yanzu ka dawo wannan hanyar nan da ta tashi daga ita zuwa Gadau, da ga akwai ɗirkeken gada da ta ci miliyoyin nerori. To ka duba fa, fasa ta aka yi, kogi ne, rafi ne daga wannan wurin zuwa. Mutane yanzu in sun zo za su faɗi aikin hanyar ma gadan suke nuna, saboda ganin muhimmancin gadan, saboda mutane sun cire rai ba za ta ba musu wannan aikin ba. To akwai kalan aikin da kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, akwai ayyukan, akwai wurin dan gyare-gyare ne da kuɗi kaɗan za a biya na wasu abubuwa sai a yi aikin hanya. Kenan wurin yana nan, hanyar yake so a zo a yi, a yi kwalta, a yi hanyar ruwa, a yi wutan layi, a yi walkway, a yi shoulder. Akwai irin wannan hanyoyi a yi suna nan. Yanzu idan ka duba daga runabout ɗin Awala zuwa airport, ai dualization ne, da fa titi ɗaya ne, amma mai girma gwamna ya mai da su titi biyu. Kaga akwai hanya da a gurin, amma wannan hanyar kamar suna ne, tun da yanzu an yi upgrading ɗinta ta samu daraja. To salo na uku shine aikin hanyar da mai girma gwamna ya gaje su. Ai ya gaje hanyoyi, akalla ba a ƙasar ba, hanyoyin da ya gada sun kai kilomita 300, gadon su yayi a ɓangarori daban-daban. To wannan wanda nake so mu yi magana na yau, mun ɗauko ɗaya ne daga cikin wanda ya gada kuma an yi su an gama. Akwai ɗaya da take ƙaramar hukumar Misau, daga Misau zuwa Bulkacuwa. Wannan hanyar tana da tsawon kilomita 78. Mai girma gwamna gadon ta yi, amma ya zo ya buge ta. Ka san shi fa mai girma gwamna ya fi so ya haɗu da irin wayannan aiki da ake ce gagara ba dauta gagara ya yi ta. To wannan hanyar tana ciki. Mai kallo da sauraro, ina so ka kalli yadda wannan aikin hanyar take. Ina so ka kalle ta kamar yadda ka ganta nan yadda take a haka. To mai girma gwamna fa ya kammala ta. Wannan a cikin ayyukan da mai girma gwamna ya gada suna da kilomita 300 kaɗan ne babu, ko 300 da wani abun kaɗa da wa'annan na ɓangaren ram. Amma dai mai kallo da sauraro, abin da nake son jaddada maka, an fa yi aikin nan an kammala ta daga Misau zuwa Bulkacuwa. Akwai ma'aikatan ayyukan nan ta Ministry of Works, wato ma'aikatan ayyuka na musamman. Mai kallo da sauraro, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, daga shekaran 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, ya fa yi kilomita sama da 2000 da wani abu. An yi a ƙauyuka, an yi a cikin gari, an yi su a gefe, an kuma ƙawata birni da su. Domin neman ayyukan mai girma gwamna a kowace ɓangare, ka tafi shafinmu na Ƙauran Bauchi Media TV a YouTube, a TikTok, a Instagram, za ka samu saura.